Wasu abubuwan da suka faru a Najeriya babu daɗin ji, wasu kuma suna da daɗin ji. Bari ku ji. Rikicin Dauda Lawal Dare da ƙaramin ministan tsaron Najeriya na ƙara gaba-gaba biyo bayan zargin da gwamna Dauda Lawal Dare ke wa ƙaramin ministan tsaron Najeriya da sakacinsa a abin da ke faruwa a Zamfara na ta'addanci. Allegedly. A Ogun State kwa, Nuruddin Adekunle ya dankara wata final year student mari a Theater Suit a ranar 24 ga watan Septemba, wanda wannan ɗalibai suka kai ƙara, amma har yanzu ba a ɗau mataki ba, inda a halin yanzu sun fito suna zanga-zanga akan wannan matsalar. Ta ɓangaren Baba Mai Bola Tinubu kwa, tuni ba da umarnin aje a ebo mazauna ƙasar Labanan 'yan Najeriya biyo bayan harin da Isra'ila take kaiwa ƙasar Labanan din, kada wannan harin ya ritsa da su, wanda tuni a yanzu an ce an fara ma ɗebo mutanen. Idan muka koma Sierra Leone kuma, waɗanda suka hijira daga ƙasar zuwa Labanan suka tare domin aiki, a halin yanzu sun fara guduwa daga ƙasar Labanan ɗin biyo bayan bambamawar da Isra'ila ke musu, inda suke faɗin cewar ba za su bari su mutu a ƙasar Lebanon ba. A gida Najeriya kuwa, za mu ji cewar Bankin Duniya ya sa lewa Najeriya bashin dala miliyan 500 biyo bayan halin da ake ciki a Najeriya. Ba iyaka haka ba, a Najeriya da shugaba Tinubu ya gargaɗi 'yan ta'adda da suka damu gaba ɗaya Najeriya, ya ce su miƙa wuya ko kuma a kashe su. Idan muka koma ƙasar Rasha kuwa, za mu ji cewar Rasha ta nisanta kanta ga zanga-zangar da aka yi a 1st October ɗin nan, inda ta zargi ƙasar UK da kuma USA ne ke shirin watsa alaƙar Najeriya da kuma ƙasar Rasha. Idan muka daɗa dawowa cikin gida Najeriya kuwa, siyasar mu ta yau, za mu ji cewar Barau Jibrin Maliya ya karɓi wasu ɗaruruwan 'yan NNPP inda suka koma jam'iyyar APC. Wannan abin ya ja cece kuce, inda mutane suka riƙa mamakin taya mutum zai jefa kansa cikin tafiyar APC, inda wasu kuma suka ce ai tafiyar APC mutum ake wa, ba wai jam'iyya ba. Ta ɓangaren kwa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce tabbas a zaɓen 2027 zai ba mutane mamaki, inda yake cewa mutane ba za su ƙara zaɓar APC ba biyo bayan abubuwan da ke faruwa a ƙasa, kowa ya gani. A nan da muka kawo ƙarshen rahoton namu, shin wani labari ne muku daɗi, wanne ne bai muku daɗi ba? Ma da ku a comment section.
Subscribe my YouTube